Shi. Washe gari da yamma bayan Khalil ya gama shiryawa yanda zai je ya sanar ma Nihad ta shirya su yi tafiya ne babban aiki a wajensa. Tun safe ya fice daga gidan don kawai ya daina ganinta. Ko awa ɗaya bai yi da dawowa ba kuma bai ji motsinta ba. Sai kuma ya duba ɗakin, bai kuma duba ɗakin nata ba. Daga ƙarshe kawai ya dialing lambar Nihal, tana ɗaga ya gaishe shi ya amsa ya ce a makaranta, ta ce alhamdulillah. Ya ce kin dawo ne? Ta ce a'a. Yaya Faruk ya ce min yana hanya. Khalil ya ce to Allah ya kawo ku lafiya, ta ce amin. Shafukansa ya ce dama so nake ki sanarwa ‘yar uwarki ta shirya kayanta kala uku za mu je can gida. Kawai haka za ki ce mata. A hankali Nihal ta ce ba za ka iya gaya mata ba ne kai kenan? A taƙaice ya ce eh. Ta ce to shi kenan ka ba ta wayar. Ya ce zan kai mata yanzu. Nihal ta ce okay. Miƙewa ya tafi ɗakin Nihal ɗin ya buɗe ƙofar ɗakin. Tana tsaye jikin windo abin duniya ya tarar mata. Har ta gaji da kuka. Tun da garin Allah ya waye ruwa kawai take sha dan ta gaji da cin indomi. Gashi babu kayan miya a gida. Yunwa take ji sosai. Jin ya buɗe mata ƙofa ta juya a fusace ta ce, Malam ka daina shigo min ɗaki kanka tsaye kamar wata matarka. Idan ma wani abu ne ba za ka kwankwasa ka jira mu fito ba. Balle ma ni da bana son kana min magana a gidan nan har abada. Kallonta kawai yake ta murguɗa baki ta ci gaba da kallon tsuntsayen da take kallo ta windo. Khalil ya sa handsfree wayar hannunsa yana daga inda yake tsaye ya ce, gashi ki gaya mata. Nihal ta ce, hello Nihad. Nihad ta wani tamke fuska ta ce menene? Nihal ta ce, Abba ya ce ki shirya kayanki za ku je can gidan. Nihad ta buɗe ido sosai ta ce, don Allah da gaske? Nihal ta ce, eh. Wani farin ciki ne ya rufe ta, cike da murna ta ce, ai kayana a haɗe suke, ban ciro su a akwati ba. Khalil bai bari Nihal ta ce komai ba ya katse wayar, ya juya ya fita. Kankace mene Nihad ta gama rurrufe akwatunanta, ta ja su ta kai falo gaba ɗaya. Ji take kamar mafarki, wai za ta koma gida. Sai murna take. Da ido Khalil ya dinga binta haka ta ja akwatuna duk da nauyinsu har gun mota. Sannan ta koma ta ɗauko handbag ɗinta za ta fita. Khalil da ke binta da kallo ya ce, duk waɗannan kayan ina za ki kai su? Ta yi masa wani shegen kallo ta ce, oh, da so kake in bar maka wasu ka ɗauka ka je ka siyar, ka samu na zuba a aljihu ko? To ba zan bari ba. Tana gama faɗin haka ta fice daga cikin mota tana jiransa. Bayan 'yan mintuna sai gashi ya fito cike da gadara ta ce, buɗe min boot malam. Ba musu ya buɗe mata boot ɗin. Ta daddage ta shigar da akwatunan ta boot da dukkan ƙarfin da Allah ya bata. Backseat ta buɗe ta shiga ta zauna. Farin ciki fal a ranta ta limshe ido tare da sauke wani ajiyar zuciya daga ƙarshe. Ganin ya ƙi tada motar ta ƙi ce masa komai, dai ita kan ba za ta biye mishi ba, tunda dai ta samu za ta koma gida. Bayan 'yan mintuna ya sauka motar ya je ya buɗe gate, lumshe ido Nihad ta yi. Bayan ya ja motar sun bar compound ɗin ya sauka ya kulle gidan, sannan ya dawo cikin motar. Ta madubi yake ta kallonta, kai kana ganin ta ka san tana farin ciki. Tun Nihad na tunanin traffic yake kaucewa, ganin hanyar da suke bi, har dai ta ga sun ɗau hanyar da ba zai taɓa kai su gidansu ba. Ta dake ta ce, Malam mance hanyar gidan namu kai ne? Ko shaye-shaye ka fara? Ba ga can za ka bi ba? Banza ya mata a mugun fusace ta ce, tun da kai ba kurma ba ne, na san kana ji na. Ka gaya min ta ina hanyar nan kake so za ta bi da mu. Nan ma ya ƙi tanka mata. Mamaki ne ya cika Nihad ta dinga bin hanyar da kallo. To ina dai zai kai ta? Bata kuma ce masa komai ba, tana ta kallon ikon Allah. Bayan tafiyar kusan minti 40 ta ga sun shigo wani ƙaramin gari da za a iya kiransa da ƙauye. Gaba ɗaya kanta ya ɗaure, wanda hakan ya sa ta kasa ce masa komai. Sai kallonsa take baki buɗe. A wani gida da aka zagaye da katangar ƙasa ya fakin. Bayan sun lula can cikin garin ya kashe motar, sannan ya buɗe ya sauka a motar. Ta yi fitu-fitu motar gaba ɗaya da jar ƙasa. Ga yara da ke ta bin motar tun shigowarsu ƙaramin garin. Har Khalil ya yi fakin yaran duk suka kewaye motar.
Suna murnar ganin mota. Haka ne ta dinga kallon inda suke da ɗaurewar kai. Khalil ya buɗe side ɗinta yana mata kallon cikin ido ya ce, "Sako." Ta fashe da wani matsanancin kuka ta ce, "In sako in yi me? Wallahi ba zan sako ba." Duk da dariyar da ta bashi hakan ya dake ya haɗe rai ya ce, "Ba za ki sako ba?" Cikin kuka ta ce, "Eh, ina ne nan da ka kawo ni, ni da kake cewa in sako?" A taƙaice ce, "Garinmu, don ki tabbatar mu ma muna da gida. Dolen ki kuma ki sako ki gaida iyayena. Sannan adadin kayan da kika kwaso adadin kwanakin da za mu yi a garin nan kenan." Ta fashe da kuka hankali a tashe ta ce, "Na shiga uku na lalace." Ko sauraron ta bai kuma yi ba. Ya zaga bayan boot ɗin ya hau sauke akwatunan. Ta gwale idanu ganin ya yi hanyar shiga cikin gidan da shi. Kuka take kamar ranta zai fita tana cewa ta shiga uku ta lalace. Tunda aka haife ta ita kam sai dai ta ga irin wannan waje a TV. Dama da gaske akwai irin garin nan a gaske. Ba ɗau lokaci ba sai gashi ya fito da wata dattijuwa tana washe baki. Ta taho ba ko takalmi a ƙafarta tana cewa, "Lale lale." Sakin baki ne dai tana kallon ta tsorace. Matar ta ƙaraso kusa da mota tana cewa, "Sannu da zuwa lale." Nihat ta haɗiye wani abu da ƙyar ta ce, "Ina yini?" Khalil da ke tsaye a gefen matar ya ce, "Sauko." Da ƙyar ta yi ƙarfin halin saukowa daga motar tana ganin ta ka san a tsorace take. Matar ta ce, "Bismillah, shigo ciki lale." Tana jan ƙafa ta bi matar zuwa cikin gidan. Khalil ya bi ta da kallo yana wani irin murmushi. Sai da na ta duka kafin ta iya shiga cikin gidan. Nan ta ga gaba ɗaya ai bukka ce a jere kusan guda huɗu a ƙaramin tsakar gidan. Lokaci ɗaya tsigar jikinta ya dinga tashi. Ta ji ta fara jin sanyi kamar zazzaɓi zai rufe ta. Matar ta shiga wata bukka ta ce, "Bismillah, shigo ciki." Nan ma sai da Nihad ta duka kafin ta iya shiga cikin bukkar. Banda ƙarnin nono babu abin da bukkar take yi. Sai da ta ƙara gwalo ido sosai don ta tabbatar ƙasa ce a kwance a ɗakin kamar waje. Sai gadon kara an shimfiɗa wani yamtsatsen zanin gado a kai. Daga can gefe kuma ƙwarya ce kusan 10 an jera. Matar ta dinga nuna ma Nihad gefen gadon. Gadon karar wai ta zauna. Cike da ƙarfin hali Nihad ta zauna tana ƙoƙarin ganin bata fashe da kukan da ke cinta ba. Dattijuwar ta fita daga ɗakin tana cewa, "Bari a kawo miki ruwa." Wani hawaye ya zubo a idon ya da hankali ta ce, "Na shiga uku na lalace." Da sauri ta goge idon ta ganin wasu mata sanye da kaya irin na Fulani sun yi tsaye a bakin ƙofa suna gaishe ta da fara'a. Da ƙyar ta yi ƙarfin halin gyaɗa kai tana ƙirƙirar murmushi ta ce, "Na gode." Ai kuwa da wannan set ɗin matan sun tafi wasu set ɗin matan suka daɗa zuwa, duk ana zuwa yi mata lale. Sai ga dattijuwar da kwanon sha ɗauke da ruwa ta ajiye ma Nihad a ƙasa. Nihad ta dinga kallon ruwan ganin irin abubuwan da suke ta iyo a cikin ruwan. Tun da aka haife ta ba ta taɓa ganin irin kwanon shan da aka zubo mata ruwa ba a ciki. Gashi duk ya yi tsatsa, wata mata ce ta shigo riƙe da ƙwaryar nono a ciki, ta ajiye mata da wani ƙaramin ƙwaryar mai ɗauke da fura. Ta ce, "Sai ki dama hurar iyayen da kike so, idan kuma kina son siga sai a amso miki." Nihad dai ba bakin magana sai gyaɗa kai kawai take suka fita suka bar ta ita kaɗai da ƙudaje da ke ta zaryarsa a ɗakin. A hankali ta fashe da kuka tana bin bukkar da kallo. Me ta ne da za ta cancanci wannan cin mutuncin? Me yasa hakan yake faruwa da ita? Khalil ya shigo ciki yana kallon ta ƙasa-ƙasa cikin kuka ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri ka rufa min asiri ka mai da ni gida. Wallahi ba zan sake maka abin da nake yi maka ba." Ko rufe baki ba ta yi ba sai ga akwatunan ta ana shigo mata da su ɗakin. Da sauri ta share idonta tana bin yaran da suka shigo da akwatunan da kallo. Kamar idanuwanta za su fito. Khalil ya jira suka gama shigowa da su ya ce, "Yauwa sannunku." Tana kallon sa ya tafi ya hau jera mata akwatunan step by step. Ta rufe da matsanancin kuka. "Na shiga uku na lalace. Me na yi maka da kake min haka dan Allah?" Ko tanka mata bai yi ba. Ya dawo yana kallon fura da nonon. "Ba lallai ki iya damawa ba, bari a dama miki." Wata ƙaramar tabarma da ya gani a ɗakin ya shimfiɗa a ƙasa, sannan ya zauna ya tanƙwashe fararen ƙafarsa, ya hau dama mata fura haɗe da nono a ƙwaryar.
Kallonsa kawai take, hawaye na sauka a idonta, ta ce, don girman Allah ka yi haƙuri ka mai da ni gida. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, sai kin gama sanye duka kayan da ke akwatinki. Sannan nan ɗin gidanmu ne, gidan iyayena ne, dole ki zauna adadin kayan akwatunanki, adadin kwanakin da za mu yi. Haɗe kanta ta yi da gadon karan da take zaune tana shishsheka a hankali. Bayan ya gama dama fura ya ɗauka yana kallon ta ya miƙa mata ya ce gashi. Ɗago kanta tai tana kallon shi cikin rawar murya ta ce, wallahi ba zan iya zama a nan ba, ka ji na rantse maka. Ya ce za ki iya idan kika kwana 2 har ma za ki saba da kowa a nan garin. Ta fashe da sabon kuka ta ce na shiga uku, wayyo Abbana. Miƙewa ya ajiye mata fura a gefenta sannan ya fita daga bukkar. Nihad ta ci kukanta ta gode wa Allah da ta ji alamar za a shigo sai ta yi maza ta goge idonta. Ta yi ta fara murmushi kamar ba komai. Ga mutanen gaba ɗaya suna da kirki. Sun ma rasa inda za su saka ta gaba ɗaya saboda murna. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta ga yamma ya yi likis alamar dab ake da magariba. Ga shi har sannan ba ta sake ganin Khalil ya shigo ba. Dattijuwar ta shigo ta ce, fito ki yi alwala kin ji. Da ƙyar ta miƙe ta fito daga bukka ta tafi inda aka nuna mata butar da tuluna guda uku na ruwa. Tana zuwa wajen dattijuwar ta bi ta ta ce, ko za ki kama ruwa? Ta girgiza kai da sauri. Haka dai ta yi alwala ta ɗauro ta dawo bukka. Matar ta nuna mata inda za ta kalla ta yi sallah. Nihad na ta zaune saman abin da ta yi sallah. Ita kam yau za ta ga yadda ake kwana a cikin wannan bukkar. Wata budurwa ce ta shigo ta kunna mata wani fitila wanda da shi gwara babu. Yarinyar na fita Nihad ta fara sabon kuka. Wata mata ce ta shigo mata da tuwon dawa da wata shegiyar miyar kuka wanda warinsa kaɗai ma ya isa ya sa mutum ya yi amai. Nihad ta jinginar da kanta cikin gadon karan, wasu hawaye na taruwa a idonta. Ita kam ta ga ta kanta yau. Miyar kukar da ake yi mai daɗi da yaji da nama ma ba ci take a gida ba balle irin wannan mai wari. Ga wani mugun yunwa da take ji, ko furan ma bata sha ba balle tuwon dawa. Khalil kam babu shi babu alamar sa kusan isha'i bata gan shi ba, wanda wannan ne ya ƙara ɗaga mata hankali. To koma dai kawai ba za ta dinga ganinsa ba, ƙila hankalinta zai kwanta fa idan ta gan shi. Haƙurinta na rashin ganinsa ya ƙare. Tana ganin giftawa tsohuwar ta miƙe da sauri ta tsaya bakin bukkar cikin sanyin murya ta ce, Mama ya fita ne? Na ga bai dawo ba. Ko rufe baki Nihad ba ta yi ba sai gashi ya shigo gidan. Dattijuwar ta ce to gashi ma ya dawo. Khalil ya ce sannu Goggo. Goggo ta ce yanzu mata kake tambayar ka. Ya ɗan kalli cikin ɗakin, Nihad ta haɗe rai ta koma ta zauna. Ya ƙarasa ya shiga ciki ya fito da ƙaramar wayarsa ya haska tuwon da ke gabanta ya ce har kin ci tuwon? Cikin murya ta ce ta ya zan iya cin wannan abin fi sabilillah? Ya ce ta yanda kike cin abinci a gidan ku mana. Kawai wanke hannu za ki yi ki fara kai loma. Ta fashe da kuka ta ce wallahi ba zan taɓa iya cin wannan abun ba. Ya ce okay, ashe ba yunwa kike ji ba. Ya haska furan ma ya ga bata sha ba. Gyaɗa kai yayi ya juya zai fita. Da sauri ta ce don girman Allah ka daina bari na ni kaɗai. Hankalinta a tashe ta yi maganar. Ya ce me zan miki in na zauna? Yau kuma ni ke son karin banki kaɗai? Shiru tai ta sunkuyar da kanta ficewar sai daga ɗakin. Ta bi shi da kallo hawaye cike a idonta. Har kusan ƙarfe 10 Nihad na zaune inda take. Sauro duk ya gama ya galgala ta. Wata mata ta shigo bukkar da gidan sauro da wani yakunannen zanin gado ta ce, can cikin dare za ku ji sanyi sosai, sai ki rufa da wannan. Bari a ɗaura miki gidan sauro don akwai sauro. A hankali Nihad ta ce to. Can gefe matar ta matsar da tuwon da miya da ƙwaryar furar da ke a kulle ta gama ɗaura net ɗin saman gadon kara ta fita. Har Nihad ta fara bacci a zaunen da take ba tare da ta damu da sauro ba. Khalil ya shigo bukkar. Kulle ƙaramar ƙofar bukkar yayi ne ya farkar da ita. Ya haska da torchlight sannan ya haska saman gadon karan ya ce, ba za ki shiga ki kwanta ba malama? Cikin rawar murya ta ce wallahi yunwa nake ji.
Ya ƙarasa ya ɗauko ƙwaryar fura da nonon da ya dama yanzu ya ajiye mata. Ba ta da wani zaɓi don mugun yunwa take ji. Haka ta ɗau ludayin tana ɗiba fura a hankali tana kaiwa baki. Da ƙyar take haɗiyewa saboda ƙyanƙyami tana yin ludayi uku ta matsar da gabanta. Ta rufe tana yamutsa fuska. Shi dai kallonta kawai yake. Shiga na Hajiya. Ta ɗaga kai ta kalle shi ta marairaice ta ce kaina za a kwanta. Ya ɗire ya ce ina ruwanki. Bata kuma cewa komai ba ta miƙe ta shiga net ɗin. Abin da bata taɓa gani abin da bata taɓa shiga ba tun da aka haife ta. Ji ta yi kamar a saman siminti ta kwanta. Ta kai hannu ta tattaɓa wajen. Danne dariyarsa kawai yake can dai ta haƙura ta koma ta kwanta a hankali. Amma sai ta ji kamar fa a cikin sauran take ma gaba ɗaya. Zaunawa ya saman tabarma yana jin babbar wayarsa da ke aljihunsa na vibrating amma bai ciro ba. Wajejen ƙarfe 12 ya miƙe ya haska fuskar ta ya ga ta yi baccin wahala. Ya fi minti 2 tsaye kamar mai tunanin wani abu. Can kawai ya ɗage net ɗin ya shiga ya kwanta ya juya mata baya sannan ya saki net ɗin. Yana jin ta wajejen ƙarfe 1:30 tana juye-juye don bai yi bacci ba. Can ta miƙe zaune tana laluba shi. Haɗe rai ya yi sai dai bai ce mata komai ba. Bayan ta tabbatar shi ɗin ne ta hau tashin sa ta ce, don Allah ni ban san inda zan je in yi fitsari ba. A taƙaice ya ce sai ki fita ki duba ai. Ya ɗage net ɗin ya sauka don ya ba ta waje ta fita. Ta sauko daga ƙasa tana kallon shi cikin duhu ta ce wayyo wallahi fitsari ya matse ni. Ya kunna fitilar ƙaramar wayarsa ya miƙe ya buɗe ƙofar bukkar ya fita ta bi bayansa da sauri ta ɗau butar da ta gani a tsakar gidan. Yana nuna mata banɗakin da ke zagaye da kara ta ƙwalo ido tana leƙen ciki ta ce, a nan ɗin zan yi fitsari? Banza ya yi mata ya koma gefe ya tsaya. Babu yanda ta iya haka ta shige tana toshe hanci tana fitowa ya koma bukka ta bi bayansa da sauri. Ta zauna ƙasan tabarmar ɗakin hawaye cika idonta ta ce wallahi yunwa nake ji ba zan iya yin bacci haka ba. Ledar da ya shigo da shi ɗazu ya ɗauka ya ciro biredi ya miƙa mata. Ta dinga kallon biredin sai kuma ta amsa ta buɗe ta jinginar da kanta jikin gadon kara. Ta fara cin biredin a hankali. Ba ta wani ci da yawa ba ta ɗau ruwan da take ƙyanƙyami ta sha kaɗan. Shi dai yana zaune bai ko kalli inda take ba. A sanye ta miƙe ta shiga cikin net ɗin ta koma can ƙarshe ta kwanta. Bayan wasu mintuna da shigar ta shi ma ya shiga ya saki net ɗin nan da nan bacci ya ƙara ɗauke ta. Sai kusan ƙarfe 2:30 ya yi bacci shi ma. Kusa da asuba gari ya yi sanyi sosai. Ƙamshin da ya ishe shi ya sa ya buɗe ido a hankali. Dab da shi ya ganta ta takure waje ɗaya alamar tana jin sanyi. Ya kalli gashin ta wanda shi ne ya dame shi da ƙamshi ya haɗe rai a hankali ya juya mata baya. Ganin tana matsowa ya ɗan juya ya kalle ta. Bayan 'yan mintuna ya ɗaga net ɗin a hankali fuska ɗaure ya sauka ƙasa. Zanin gadon da matar ta kawo mata ya shimfiɗa saman tabarma ya kwanta. Bai sake komawa bacci ba har asuba ta yi. Numfashi.